Abyadu, za a sanya masa farar ɗigo a cikin zuciyarsa. Idan yaki an jiro masa da zina yaki, shirka yaki, sata yaki, kashe mutum yaki, me za a yi masa a zuciyarsa? Allah zai sanya a zucin wannan mutumin, zai sanya masa farar ɗigo, farar alama ta ɗigo, har ya kasance zuciyarsa farakal, misla safa, farakal kamar kankara. Tu'radul fitan, za a bijo masa da fitintunu, ma damatis samawati wal ard, matuƙar sama da kasai suna tsaye a yadda Allah ya riƙe su. Ashe dan adam ranan da aka ce alhamdulillah wace ta sauka, da ranan da za a ce a'a Allah ji kan wane, to wallah tsakanin duk jarrabawa ne, sai Allah ya jarrabe ka. Ko kai malami ne, ko kuma sarki ne, ko talaka ne, ko waye, sai Allah ya jarrabe shi. Ko da arne ne, sai Allah ya jarrabe shi. Sai har yanzu na biyar, almartabatu hamisa, har yanzu na biyar yana cewa la yuminu, baya yin imani bil akhirati, da ranan gobe kiyama. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubihim aqinnatan wa hum yafqahu akinnatan an yafqahu wa bi azanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza qara'ta alqur'ana, sa in dai kai musulmi mu'mini kana karanta Qur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati, tsakaninka da waɗanda ba sa imani da Allah da ranar gobe kiyama, Allah zai sa shamaki, hijaban mastura, hijabi ne wanda yake katange ku. Waja'alna ala qulubihim, waɗanda suke zukatansu akinna, akwai rufi an lulluɓe su wayannan zukatansu, an yafqahu, ba za su fahimci komai ba. Wa fi azanihim, haka nan kunnuwansu, waqrun, akwai dalma tafasasshe an sa musu, ba sa jin komai. Wa yarau kullu ayatin la yu'minu biha, kowanne aya idan ka nuna musu ba sa yin imani da shi. Wa yarau sabila al-ghayyi yattakhidhu sabila, idan an ba su hanyar bata za su bi ta, idan hanyar kyakkyawa ne ta shiriwa ba sa binta. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashtari lahu alhadis, yana sayar da maganganu ta banza, maganganu wanda ba sa kan gado, li yudilla an sabilillah, dai ya batar da mutane akan tabarkin Allah, bi ghairi ilm, ba tare da ilimi ba. Wa yattakhidha huzwa, sai ya ɗauki magana manzon Allah din wargi ne dan yin izgili da shi. Ulaika lahum azabun alim, azabun muhin. Waɗannan mutanen Allah ya tanada musu azaba ta wulakanci. Wai za tutla alai ayatuna, yayin da Allah ya karanta musu ayoyin Qur'ani, walla mustakbira, suna juya kai, suna juya bayansu, ka allam yasma'aha, kamar ba su taba ji ba, ka anna fi uznai waqra, fa bashiru bi azabin alim. Waɗannan mutanen ka ba su labari makomansu wutan jahannama ne. To ya ƴan uwa, wannan zukata na biyar da muka karanta, kaji na farko, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, mun zo har na kusan na shida. To kowane mutum ya san irin yadda yake tafiyar da zuciyarsa, ya san abubuwan da laifukan da yake yi. To kowane mataki kana cikin waɗannan laifukan da muka lissafa, to ka gaggauta ka tuba ga Allah madaukakin sarki tun ranan da tuba ba ta amfane ka ba. Idan ta kasance ka tuba, Allah zai goge wannan abin da kai kamar barka taɓa yi ba. Ba in dai ni kai wa laifi, kowa ne ka yi wa laifi, wata rana in ka sake yi zai iya cewa wane rannan ma ka taɓa yi min laifi irin wannan, kuma yau ka sake maimaita. Kuma Allah madaukakin sarki ba haka ba ne. Idan ka tuba ga laifin ganga guda 100, sai ka tuba ga ɗaya, Allah ba zai tambaye ka me yasa baka tuba sauran ba. Zai iya saurara maka ka tuba sauran ma. To saboda haka babu abin da ya rage mana mu tuba mu koma ga Allah madaukakin sarki. Ayyukan laifukan da muke yi, mu san cewa fa Allah fa yana nan a madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata. Kowane irin abu kayi zaka je ka same shi, zaka je ka same shi, ko kana so ko baka so.
Ko a bacci, ko a farke, ko a tafiye, ko a zaune, ko kana ciniki, dole za ka je ka same shi. Saboda haka mu san cewa ba Allah yana son mu da alkhairi, musamman mu al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dinga yawaita tuba. Wallahi tallahi, abubuwan da yake tafiya a kasan nan, laifukan mu ne ya jawo mana. Mu mun san cewa laifukan mu ne, kuma ba ma iya ɗaukar laifi ɗin. Me yasa? Lokacin da yake Boko Haram, a'a, wannan Goodluck ɗin ya yi kaza kaza, zai yi kaza kaza. A'a, me yasa ka? Me yasa ba za mu koma ga Allah madaukakin sarkin ba? Shi ne mai kawowa. Gashi nan mun faɗa cewa a cikin hadisi mai girma da kuma ayoyin Qur'ani cewa Allah yana iya bijiro maka da laifuka, abunan ayyukan asha da zaka iya yi, ya sauke maka, ko zaka bari ne ko zaka yi. To saboda haka wallahi mu gyara kawunan mu, mu san kuma abin yi. Sai kuma mataki na shida, alqaswa. Wato wannan zuciya ta farko an sa tsatsa, yana da tsatsa, an zo an sa masa yana, sannan kuma an zo an sa mata a rufi, sannan an tsoma ta a cikin laifi, sannan an sake lulluɓe ta. Sannan kuma irin yadda kaifin zuciyarsa, kekeshewarsa, Allah zai gai mana magana. Yake cewa a cikin Suratul Baqara, yana cewa aya ta 74, yake cewa: "Summa qasat qulubukum min ba'di zalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma, wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah, wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun." Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yake cewa: "Summa qasat qulubukum min ba'di zalik." Zuciyansu ta yi ƙarfi, ta zamanto ta yi tauri, min ba'di zalika, bayan haka, fa hiya kal hijara, kamar dutse. Zuciya ne da adam ba tsoka ne ba. Allah yake ambatansa wannan zuciyan, Allah ya ambace shi kashi uku. A ce masa sadr, wannan gangan jikin kenan. A ce masa alqalb, wancan ƙwallon kenan. Alfu'ad, abin da yake cikinsa. Saboda haka wallahi mu kiyaye wannan zuciyar. Idan zuciyar nan ba ta yi kyau ba, wallahi tallahi babu gurin da zai yi kyau. Kuma makoman wannan jikin mene? Makoman wannan jikin mene? Makomansa wuta ne. Da wannan ɗan ƙaramin ƙwallon nan in ya jawo maka, baka samu ka bijire masa ba, baka samu ka kuɓutar da kanka ba, to wallahi makoman wannan jikin naka da girmansa wuta ne aula. Allah ya kiyaye. Wa inna min al-hijara aw ashaddu qaswa, Allah ya ce ya fi kauri ma akan dutse. Wa inna min al-hijara, daga cikin duwatsu, lama yatafajjaru minhu al-anhar, akwai wanda suke fashewa suke fitar da ruwa. Wa inna minha, wa inna min al-hijara, daga cikin, wa inna minha, daga cikin su, lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, fa yakhruju minhu al-ma, suna fitar da ruwa. Sannan na biyu kuma suna tsatsagewa su fitar da ruwa. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, yana fitar da hawayensa don tsoron Allah. Wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Allah bai zamanto gafalalle ba da waɗannan abubuwan da yake yi, ya sani. To kai, fi sabilillah, sau nawa kai kuka a cikin sallarka don tsoron Allah? Ba wai don kana jin tsoron wani abu ba, don tsoron Allah kawai, ka ji girman Allah, kana sallah, kana zubar da hawaye. Sau nawa kai? Kana cewa ai wannan Larabawa ne suke yi. To Larabawan da za su shiga aljanna, kai me baka so ka shiga aljanna ne? Ashe in dai haka ne, zuciyanka tana da tauri, zuciyanka ta kekeshe, ka gyara ta. Allah ya kiyaye. A cikin Suratul An'am aya ta 43: "Falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum ma kanu ya'malun." Allah madaukakin sarki yake cewa: "Falawla idh ja'ahum ba'suna," yayin da jarrabawa mu ya zo musu, tadarra'u, idan aka cutar da su, walakin qasat qulubuhum, kuma zuciyarsu zai dinga kekeshewa. Fa zayyana lahum shaytanu a'malahum, sai Allah, abin nan, shaydan ya dinga ƙawata musu ayyukan da suke yi, ma kanu ya'malun, da abin da sun kasance suna yi, za su gani shine mai kyau, ba tafarkin Allah din ba. To saboda haka wallahi mu gyara, ya kasance zuciyarmu ta zama ta farakal. Zuciyar nan idan ba ta yi kyau ba, to wallahi babu wani abin da zai yi kyau.
Har yanzu Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Suratul Hadid aya ta 17: "Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazzala min al haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. I'lamu annama al hayatud dunya la'ibun wa lahu wa takasurun bainahum wa tafakhurun bi ko hayatud dunya la, i'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mawtiha qad bayyana al-ayati la'allakum taqilun. Wannan shine ba na biyu din ba. Allah madaukakin sarki yake cewa: "Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah fama nazzala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun." Na'am.